Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan littafi na mai suna Tartsatsi, babi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lafiya kuma daga magana sai kuka? Salma ta ce, wani abu na tuna, Umma. Umma ta gyara zama ta ce, yauwa, dama ina son mu yi magana da tambaye ki, wai meye dalilin sumanki? Me kika gani wanda ya firgita ki har kika sume ƙofar gida? Ni dai na san kin zo ne wajen baƙon Hafsa domin ku gaisa, sai gashi kawai aka ce an ganki ƙofar gida kin sume. Salma wasu hawaye ne masu zafi suka zubo mata a kyakkyawar fuskarta da ta ɗan nuna rama cikin kwana ɗaya tak da kwanciyarta jinya, sai share hawaye take faman yi, amma ta kasa yin magana. Umma ta yi kiran sunanta da murya mai nuna alamar duk maganar za ta fito a bakinta to tabbas mai muhimmanci ce. Ta ce, Ummu Salma, ki yi wa kanki ƙiyamar laili, ki raba kanki da son maso wani da kike yi, wanda Hausawa, wanda masu iya magana ke cewa ƙoshin wahala. Na san komai da ke faruwa tsakanin ku ke da Hafsa dangane da ɗan gidan Alhaji Bashir Dala mai son ta. Cikin sauri tare da nuna firgici da jin lafazin na Umma, Salma ta yi saurin ɗaga kanta ta kalle ta fuska ɗauke da mamaki. Umma ta jinjina mata kai alamar eh da gaske take yi, tare da ƙara haɗe fuskarta alamar ba wasa cikin maganar da za su yi. Umma ta sauke ajiyar zuciya ta ce, Salma, daga yau ina son ki ajiye komai ki fuskanci abin da zai haifar miki ɗa mai ido. Ki yi nazari da kyau, yaron ga Hafsa take so ba ke ba. Sannan abin da na fahimta, ita ma fa tana son shi. Kawaici ne kawai take miki saboda halin da hankali da tafi ki. Shin a kanki ke ba za ki yi mata halacci ba? Ki taya ta son abin da take so, ba wai ki yi ƙoƙarin cusa kanki inda ke da kanki kika san cewa baki da ƙwarjini a wurin. Wallahi ki tsaya ki fuskanci rayuwa, ki bambance fari da baƙi domin ki samo wa kanki salama a zuciyarki. Salma sai wani ƙaton kuka ne da ya zo mata ba tare da ta shirya mishi ba. Cikin kuka ta ce, Umma, na riga Hafsat son shi fa. Na daɗe ina yi wa kaina tanadin wannan mutumin, amma sai gashi kwatsam don mugunta ya ƙi zuwa wurina ya je wurin 'yar uwata da muka fi shaƙuwa da ita da kowa fiye da kowa a duniya. Wallahi ni dai ba a min adalci ba. Umma ta zura mata ido sosai ta ce, kin ji rashin hankali irin naki ko? To bara ki ji. Saboda waɗannan wawayen halayen naki Allah ya yi miki irin wannan jarrabawar. In za ki tuba ki koma ga Allah, da sannu zai musanya miki da alkhairinki da baki yi tsammani ba. In kuma kika bijire, wallahi iyakata da ke addu'a, amma ni kam ban isa in hana Ubangiji ya yi ikonsa a kanki ba. Salma ta ƙara sautin kuka ta ce, to ni yanzu Umma, ya zan yi in daina son shi ne? Umma ta yi murmushi ta ce, Salma, ki yi imani da ƙaddara mai kyau ko akasinsa, insha Allahu da sannu za ki ji kin daina son shi. Sai ki maye gurbin shi da Dr. Sadiq mai son ki tsakani da Allah. Salma ta ce, wallahi Umma, ban taɓa son shi ba fa. Umma ta yi jim na minti 2 sannan ta ce, ki koya kanki son nashi, don kuwa kika yarda ya suɓuce miki to ko wallahi kin yi wa kanki. Don kuwa doctor yana son ki sosai a rayuwa, ko da ki auri wanda kike so baya son ki, gwara ki auri wanda yake son ki baki son shi. Allah dai ya muku zaɓi na alkhairi. Salma ta share hawayenta ta ce, amin. Dr. Sadiq da ke tsaye jikin ƙofa yana sauraron su wanda yana sauraron wannan doguwar muhawarar tasu, ya dafe ƙirjinsa tare da zaro ido waje tamkar idon mota. Jiki a sanyaye ya juya ya koma ofis ɗin shi, wanda dama ya zo ne don in ta ƙare ya ƙara mata ƙangin ruwa da suka rage, a samu ya ƙare kafin safiya, don son a yi sallamarta da safe, sai ya riƙa zuwa gida yana duba ta. Ashe da rabon ya ji wannan baƙar firar na, duk da yake ba ƙaramin burge shi Umma ta yi ba, don ya gano kwata-kwata Salma bata yo halinta ba, don Hafsat da ba ita ce ta haifo ta ba har ta fi Salma biyo halin kirkin Umma. Yana tafe yana zancen zuci har ya haɗu da wata nurse, ya ce ta je ta saka ma Salma ruwa. Yana gama bata umarni ya wuce. Ita kanta nurse ɗin ta yi mamakin ganin doctor a cikin irin wannan yanayi, kasancewar shi mutum ne.
Mutum ne mai mutunci da sanyin hali. A cikin asibitin nan kowa yana ganin girman shi suke yi saboda kirkin shi da tausayin shi da yake nunawa akan majinyata da masu ƙaramin ƙarfi. Mata da yawa yana burge su. Akwai da yawa masu son shi, amma iyakacin su da kowa mutunci. Ko da ya shiga ofis ɗin shi ya zauna, sai faman nazari yake akan yayi abin da ya dace. Ya ƙudurta a ranshi zai ɗaukar wa kanshi mataki da ya dace, tun da dama Salma tun farko ta faɗa mishi ba ta son shi, shine dai ya nace. Amma yanzu kam da ya ida aikin shi da yayi niyyan yi saboda Allah, to insha Allah zai shafa wa kanshi lafiya, yayi nisa da Salma, tunda dai har yanzu ba shi cikin zuciyarta, kawai ba shi cikin zuciyar wani take so. A cikin ranshi ya ce, dole ne ki so ɗan gidan Alhaji Bashir Dala Salma, ko don kuwa tabbas ya cancanci mata da yawa su yi rububi a kan shi, ga kyau, ga dukiya, ga kuma mutunci. Ya yi addu'a akan shi ma Allah ya bashi wadda take son shi yake son ta. A ɓangaren Hafsat kuwa, ko da asuba ta yi ta ji sauƙin zazzaɓin da ta kwanta da shi a cikin dare, jiki ba wani kuzari ta tashi. Bayan ta yi sallah ta faɗa gyara gida tare da ɗora musu abin kari da za su ci har aka yi wasu Umma da ke asibiti. Ai kuwa su Usman da Umar suka fito su ma suna taimaka mata. Ko da ƙarfe 7 na safe ta yi sun kammala komai, ta yi wa Umar da autar Umma wanka. Usman da Umar suka yi shirin makaranta bayan sun karya. Ita ma ta je ta watsa ruwa, tana sauri don kar Abba ya jira ta. Bayan kowa ya gyara ne Abba ya fito, suka gaishe shi, suka ɗauki kayan abincin da suka ajiye da shi cikin mota, suka kai mota suka shiga suka zauna jiran fitowar Abba. Bayan Abba ya fito ne ya rufe gidan, ya miƙa wa Hafsat makulli. Ya tada mota suka fara tafiya makarantar su Umar. Aka sauke su a bakin titi, Abba ya ba su kuɗin tara suka shige. Abba ya juya akalar mota zuwa asibiti. Autar Umma da ke gefen Hafsat a zaune ta ce, "Abba, ni baka bani kuɗin tara na ba." Abba ta ƙare maganar tare da son ta yi kuka. Daga Abba har Hafsat suka yi dariya. Abba ya ciro ₦20 ya miƙa mata, ta sa hannu ta karɓa tana ta murna ta ce, "Abba, na gode, Allah ya kiyaye ya kai ka lafiya." Dama ta saba, kullum aka bata kuɗin taran haka take yi masa, duk da ba makarantar take zuwa ba, amma kaɗai ne sai an amma kullum kaɗai sai an bata nata kuɗin tara. Har su Umar ma al'adar su kenan, yana ba su kuɗin suke yi masa wannan addu'ar. Abba na jin daɗin addu'ar tata, yana murmushi ya ce, "Amin." Hafsat ita ma tana dariya ta jawo ta jikinta ta ce, "To ni nawa zaki bani a cikin kuɗin?" Autar Umma ta yi dariya ta ƙara lafewa jikin Hafsat. Ko da suka kai asibiti har ta fara kwana, ta tayar da 20 ɗin da take wa rikici sai an bata. Hafsat ta ɗauko ta fito da ita. Abba ya ce ta zo su tafi, ya riƙe hannunta suka shiga cikin asibitin. Ita kuwa Hafsat ta ɗauko kayan abincin ta biyo su a baya. Suna tafe har suka je ɗakin da aka kwantar da Salma. Ko da suka shiga, autar Umma tana ganin Umma ta je da gudu ta ƙanƙame tana ta murnar ganinta. Allah sarki uwa mai daɗi. Allah ya ƙara mana tsawon rai mai albarka, mu rayu tare da iyayenmu, amin. Bayan duk an gaggaisa ne Abba yake tambayar jikin Salma. Umma ta ce, "Ai in har abun ya bi haka to gaskiya alhamdulillahi." Abba ya dubi Salma ya ce, "Ya jikin?" Ta ce, "Da sauƙi, Abba." Abba ya ce, "To Allah ya baki da lafiya." Dukkan suka haɗa baki suka ce amin. Abba ya kalli Umma ya ce, Akwai abin da ake da buƙata? Ina son in wuce aiki." Umma ta ce, "Ba komai gaskiya, don na ma ji an ce da an ƙare saka mata ruwan za a ba mu sallama." Abba ya ce, "Masha Allah, to Allah ya ba da lafiya." Duka suka ce amin. Duk yanda aka yi za mu yi waya. Ya ciro kuɗi ya miƙa wa Umma.
Ya musu sallama ya wuce. Umma ta bi shi domin ta raka shi, tana riƙe da hannun autarta suka fita. Hafsat kuwa da ke gefen gadon Salma ta zauna ta kalli Salma ta ce, "Sannu Anty Salma." Salma ta kai dubanta gare ta ta ce, "Yauwa yauwa" a taƙaice. Hafsat bata ji daɗin amsawar da ta yi mata ba, amma ta share kamar ba wata damuwa a tare da ita, tana murmushi ta ce, "Na ɗauko miki wayarki don kada mutane su yi ta neman ki ba a ji ki ba. Don da na koma gida na ga tarin miss call sai na kashe wayar." Hafsat ta ƙare magana tare da saka hannu cikin jakar rataya da ta zo da ita. Ta ɗauko wayar ta miƙa mata. Jiki ba ƙwari Salma ta sa hannu ta karɓa, tana ƙoƙarin kunna wayar ne Hafsat ta fito da tata wayar da Sadauki ya bata. Cikin dakewa ta ce, "Ni ma ga tawa ki gani." Jikin Salma har rawa yake ta karɓi wayar tana jujjuyawa, don duk da ba wani sanin wayoyi ta yi ba, daga gani wagga kam ta san ta ninka tata sau 10. Ta ƙara duba wayar ta ce, "Wow Hafsat, wagga waya fa ta yi kyau sosai gaskiya, wa ya siya miki ita?" Ta ƙare magana tana ƙoƙarin kunna power ɗin wayar. Ai kuwa sai ga hoton Sadauki a jikin screen ɗin wayar. Ya yi masifar kyau, murmushi mai tsada shimfiɗe a kan fuskar shi. Ba ƙarya fa Sadauki ya haɗu har ya gaji da haɗuwar. Salma ta ƙura mishi ido, nan take ta ƙara dulmiyawa cikin kogin ƙaunar shi, sai wani murmushi take yi tana shafar jikin wayar a hankali tamkar wata zautacciya, sai ga hawaye shar-shar a fuskarta. Hafsat tana ganin abin da ke faruwa ta yi saurin fisgar wayar cikin fushi ta ce, "Me haka Anty Salma?" Saboda a zahirin gaskiya ta ji mugun zafin abin da ta ga Salma tana yi, don dai haka kawai take jin wani masifaffen kishin Sadauki yana fisgarta. Amma ta yi saurin ta yi controlling ɗin kanta tare da furta "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" a cikin zuciyarta. Ai kuwa nan take hankalinta ya dawo jikinta, ta ce da Salma, "Kukan fa na meye?" Salma ta share hawayen ta ce, "Ba komai, don Allah ɗan bani in ga pictures ɗin da ke wayar." Hafsat ta yi sororo tana yi mata wani irin kallo, can kuma ko me ta tuna, fuska ɗauke da murmushi ta miƙa mata wayar. Ai kuwa Salma ta karɓa wayar ta shiga gallery. Daman can ba wasu hotuna ne a cikin wayar ba, kasancewarta sabuwar waya ce. Hotunan da suka yi ranar da ya bata wayar ai kuwa sai ga su nan birjik. Salma ta fara kallon, zuciyarta sai suya take yi. Ta ƙi kuma daina kallo har ta kai wurin wani wanda Sadauki ya dawo bayan Hafsat ya tsaya ya yi musu selfie. In ba a gabanka aka yi pic ɗin ba, tabbas ba makawa za ka rantse da cewa rungume ta yayi suka yi hoton. Ba shiri Salma ta buɗe baki da ɗaɗɗaya arnen kuka, ga kuma wayar a hannunta, ta kasa daina kallon hoton. Da sauri Hafsat ta karɓe wayar ta maida shi cikin jaka, ta wayance ta ce, "Haba Anty Salma, me kuma yayi zafi don Allah?" Salma ta bi ta da wani mugun kallo ta ce, "Yanzu Hafsat, ashe zaki iya cin amana ta? Ni zaki yaudara ko?" Hafsat ta zaro ido ta ce, "Amanar me na ci naki?" Salma ta ɗan sassafta kukan ta ce, "Ashe zaki iya karya alƙawarin da kika yi min har ki zaƙe kina cin dunduniya ta a bayan idanuna?" Hafsat ta yi murmushi ta ce, "Alƙawari na cika, Allah shi ne shaidata, sai dai akasin da aka samu ta ɓangaren shi. Saboda haka in baki mance ba, dama can na gaya miki in har bai amince ba to zan zare wuyan hannuna. Don haka ga wata dama ta ƙara samu a gare ki yanzu, ki je na baki damar ki a hannunki, ki shawo kan shi da kanki. In har ya amince da ke to wallahi wallahi zan bar miki shi, na ɗauki wannan alƙawarin. Saboda haka dubara ta rage ga mai shiga rijiya." Da sauri Hafsat ta nufi ƙofa za ta fita. Salma ta yi saurin kiran sunanta ta ce, "Hafsat, kar ki mance girman alƙawari fa." Hafsat ta waigo ta ce, "Na san da hakan, kuma na shirya, ni kuma a shirye nake da in cika miki shi matuƙar ya ce yana son ki." Salma ta yi murmushi tare da zare ruwan ta ɗaura kan gado ta rungumi Hafsat. Aka yi daidai da shigowar Umma tare da Dokta. Yana ganin su a haka ya ce, "Lalle Mara lafiya ta ji sauƙi, Salma sallama kawai take jira. Dukkansu suka yi dariya. Ana cikin haka sai ga Aliyu da Auwal su ma sun shigo. Bayan an gaisa ne aka taru ana ta hira. Dokta ya je ya rubuto mata takardar sallamarta, amma da sharaɗin ko a gida ne sai an ƙara mata ruwa leda biyu da suka rage ba a sa mata ba. Dukansu sai faman godiya suke yi masa. Dama Abba kafin ya fita sun gaisa da shi tare da yi masa godiya akan ɗawainiya da ya yi ta yi da su, don Umma ta faɗa masa komi da suka fito. Umma ta sa Salma dole sai ta karya. Aliyu ma ya sanyo hannun shi suna karin, a cewar shi shi ma bai karya ba. Don a zahirin gaskiya rabon shi da cin abinci tun jiya da daddare da aka faɗa masa ba ta da lafiya. Ya matsu safiya ta waye ya zo ya ga Salma. Sai ko gashi ya yi farin ciki, ya yi farin gani tunda ya iske ta ta ji sauƙi har da sallama. Bayan sun ƙare ne aka shiga tattara musu kayansu ana lodawa a cikin motar Aliyu da ya zo da ita shi da Auwal. Umma, Hafsat da Salma suka shiga baya suka zauna. Autar Umma tana rungume a jikin Hafsat. Auwal ya shiga gaba, Aliyu ya ja motar. Dokta yana ɗaga musu hannu har suka ƙule. A ran shi ya ce, inda ban san komai ba Salma, da tabbas da ni za a yi wannan tafiyar, sai na kai ki har gida in dawo, amma yanzu kam Allah ya haɗa kowa da rabon shi, zan koya wa kaina dangana. Ya juya ya shiga ofis ɗin shi yana tausayin kanshi. Su Salma ko da suka tafi ana ta hira zumunci har suka kai gida. Bayan sun ƙare wa kwasar kayansu sun shige da su ciki ne gida ne, Umma ta kalle su Aliyu ta ce, wai ku yau ba za ku je wajen aiki ba ne? Auwal ya ce, wallahi Umma ba yadda ban yi da shi ba akan ya bari sai mun taso daga aiki mu zo mu ganta. Ya ce ala dole sai mun fara zuwa wurin Salma. Kasancewar yanzu Aliyu ya koma cikin gidan shi da aka gina mishi tare da Auwal kusa da kusa, don ya ce ba zai bari Auwal ya shanye daɗin gidan ba shi ba. Umma ta ce, to kun zo dai ku je ku wuce wurin aiki, mun gode, Allah ya ba da lada. Suka ce amin. Aliyu yana sosa kai ya ce, Umma da dai ya tafi ni ya bar ni a nan. Umma ta ce, ta riƙe haɓa ta ce, an ƙi a barka ɗin, ku wuce, ku wuce na ce. Suka fita suna ta dariya. Auwal ya juya ya ce, da na taso aiki Umma zan dawo da Asma'u insha Allah. Umma ta ce, to Allah ya nufa. Ba da jimawa da fitar su Auwal ba, ai kuwa sai ga Gwaggo Haja niƙi-niƙi da guzurin kulolin abinci tare da wata 'yar aikinta. Ai ko Umma da Gwaggo sai faman murnar ganin juna suke yi. Gwaggo ta shiga har ɗakin su Salma ta duba ta, sannan tana murmushi ta ce, ta kalli Hafsat ta ce, ‘'yan biyun yaya, lalle wagga tagwaici taku ta yi, wato don Salma ta yi ciwo shine ke ma kika rame. Dukansu suka yi murmushi, amma ita Umma sai da ta ji gabanta ya faɗi don ba ta son kowa ya san wannan abin kunyar da Salma take so ta tafka musu. Ana cikin hira ne sai ga sallamar Anti Amarya tare da 'yan matanta biyu. Gida ya runtume sai murna ake yi tare da hirar yaushe gamo. Ɗakin ɗaiɗaikun 'yan unguwar ma sai shigowa suke yi dubiya. Gida dai kam masha Allah sai haɗa-haɗa ake yi da fatar samun sauƙi ga wurin Salma. Salma ma hankalinta ya fara kwantawa saboda tana hangen nasara a cikin yaƙin neman zuciyar Sadauki da take shirin fafatawa. Umma da Gwaggo Haja da Anti Amarya sun ƙule falon Umma sai hirarsu ta manya suke yi. Hafsat kuwa da Salma da Basma da Zainab ɗiyan Anti Amarya da suka zo su ma suna cikin ɗakin nasu Salma sai baje hajarsu suke yi tare da ture-turen fina-finai da waƙoƙi da suke yi turawa a junansu a waya. Sai ga sallamar Yaya Auwal da Yaya Aliyu tare da Asma'u da Raliya ƙawar da Salma ta yi a lokacin bikin su Asma'u, saboda tun da aka yi bikin bata je gidan Asma'un ba. Aka yi dace da ta zo, ita ma Raliya ta ce za ta zo ta ga ƙawarta Salma. Gida ya ƙara kacamewa tabarakallah, inda Allah ya agaza duk waɗanda suka zo tare da kulolin abinci niƙi-niƙi suka zo don kuwa ita Gwaggo Hajja ƙatta-ƙattan ƙuloli ta lodo abinci a cikinsu don ita bata Bata aza an sallamo su daga asibiti ba, sai da ta je ne aka ce an sallame su. Kasancewar ta san daga Umma har Hafsat suna can asibitin, shi yasa ta sa aka dafa shi da yawa don su ci su ƙoshi har dare. Anti Amarya ma da kula ta zo, sai ga Asma'u da nata girkin amare ita ma. Ita da nata girkin amare ita ma. Gida ya hautsine sai ka ce gidan biki. Shigowar Asma'u da Rariya ɗakin na su Salma ya sa ɗakin ya ƙara runtumewa, sai murnar ganin juna suke yi, muryoyinsu a sama-sama sun cika gidan da hayaniya. Yaya Aliyu ne ya leƙo kanshi ciki ɗakin ya ce, "Wai ko lafiyar ku kuke ta cika mutane gida da kowa?" Asma'u ta yi dariya tare da dafe baki ta ce, "Ko dai, ko dai." Yaya Aliyu ya yi sauri ya shigewar shi ɗakin Umma domin ya gaisa da su Gwaggo, don Auwal ya shige ya bar shi yana leƙen ta inda zai ga idon Salma. Suna shiga sai ga Asma'u ta shiga don ita ma ta gaida su Umma, saboda bata ma san Gwaggo ta zo ba. Ai kuwa tana ganin Gwaggo da gudu ta je ta rungumi Gwaggo ta ma ta da yake ta yi kewar ‘yarta ita ma. Ita ma sai farin cikin ganin ta take yi. Asma'u ta ɗan zamo ƙasa ta gaida Umma tare da Anti Amarya, sannan ta koma ta maƙale jikin Gwaggo. Aliyu ya kalle ta ya ce, "Ke mage uwar son jiki, tashi ki tashi, ko baki san yanzu kin girma ba?" Asma'u ta yi mishi gwalo ta ce, "An ji jiki, an ji, je ka waje dai ka yi zaman jira, zan kira maka ita ku gaisa, don na ga kana buƙatar hakan." Aliyu ya yi saurin zaro ido ya ce, "La la la la, ka ji yarinya." Fuskar shi ɗauke da mamakin ya aka yi ta gano shi. Asma'u ta ce, "Tun lokacin bikina na gano ka ai." Aliyu yana dariya ce, "Bikin wa?" Aiko kamar an sa wa bakinta kwaɗo an datse, ta yi gum da bakinta ba ta sake biye mashi ba, don tana gudun ta yi abin da zai sa ta ji kunya a gaban iyayenta. Shi ko Aliyu ya samu hanya sai tsokanar ta yake yi, su Umma ko sai dariya suke yi ta yi, zumunci daɗi. Shi dai Auwal bai ce ƙala ba, sai dariya yake yi shi ma. A ɗakin su Salma kuwa hira ta kancame a tsakaninsu, inda hirar ta yi daɗi sai dai kawai ka ji sautin dariyarsu tare da shiwa. Taron mata kenan. Lokacin sallah ya yi, kowa yana ta ƙoƙarin ya ga ya sauke nauyi a ya huta. Salma dai aka yi dace tana fashin Salma. Ita ma Raliya haka. Nan suka buge da hira a tsakaninsu. Raliya ta kalli Salma ta ce, "Ya dai mutuniyata, ciwon menene kika yi haka har ya kai ki gadon asibiti ya kwantar da ke? Meye sirrin ne Hajiya ta?" Salma ta yi shiru na minti 2, ta waiga ta ga duk abin da za su faɗa dole ne su Basma sai sun ji su. Ita kanta Hafsat tana ɗakin. Da sauri ta tashi ta riƙo hannun Raliya ta ce, "Zo mu je ki jiya." Sai da suka je harabar gate ɗin ƙofar Yaya Auwal sannan ta ja tunga suka tsaya. Salma ta ce, "Kin san ko me yana da sirri?" Raliya ta ce, "Tabbas mutuniyata kin kawo wuta." Salma ta yi ‘yar ƙaramar dariya ta ce, "Ba dole ba ai yanzu in gaya miki, jira kawai ake a ji sirrinka a baza a tire a yi ta tallarsa lungu da saƙo. In ma baka yi ba ina tabbatar miki sai labarinka ya kai inda a cikin duniya." Raliya ta gyara kai kawai don ta matsu ta je wannan sirrin. Cikin zumuɗi ta ce, "Haka ne mutuniyata, ba ni in sha." Salma ta sauke wata nannausar ajiyar zuciya ta ce, "Ina wannan guy ɗin da muka gani a wurin dinner?" Raliya ta yi saurin ɗaga kai ta ce, "Eh, ɗan gidan Bashir Dala ko?" Salma ta ƙara sauke ajiyar zuciya ta ce, "Shi fa to, tun daga ranar zuciyata bata koma nutsuwa ba har zuwa yau. Ke ƙarshe zancen dai in gaya miki, a kan shi ne na yi wannan jinyar da ta so kai ni barzahu ba tare da na shirya ba." Raliya ta zaro ido ta ce, "Garin yaya haka ta faru?" Salma ta ce, "Bari kawai ke dai, ina ta dakon son shi ban san ya aka yi ba, wai ashe shi kuma Hafsat take so." Raliya ta aza hannu a kai ta ce, "See now we come." Salma ta yi dariya ta ce, "Yanzu dai in taƙaita miki labari, mun yi da Hafsat akan ta bani dama in har na sato zuciyar shi to tabbas za ta haƙura ta bar min shi." Raliya ta yi wani zallo ta ce, "To Kwana gidan sauƙi, don kuwa wallahi kika samu guy ɗin nan ko gabaki ɗaya familin ku kakarku ta yanke saƙa, don kuwa ku da talauci kun yi hannun riga har abada, ba ku ba talauci, don kuwa Sadauki ya mallaki mahaukaciyar dukiya wanda in an tsitsiye shi shi kanshi ba zai kawo adadinta ba. Salma ta yi wani tsalle ta ce, "Wow, biri ya yi kama da mutum. To yanzu meye mafita ƙawata? Ga dama fa ta samu a hannu." Raliya ta riga zurfi ta shiga zurfin tunani ta ce, "Mafita guda ɗaya ce, ina da wani malami da yake yi min aiki sha yanzu magani yanzu. In har za ki amince mu je wurinsa, to ke ko ina tabbatar miki da cewa kamar an yi aurenki da Sadauki an gama." Salma ta zaro ido ta ce, "Boka ko malami?" Raliya ta ce, "Duka biyu." Salma ta dafa ƙirji ta ce, "Na shiga uku, an fasa aurena." Raliya ta ce, "Ba fa wani abu ba ne, za ki yi maganin matsalar ki ne, in kuma kin ga ba za ki iya ba to kawai ki haƙura ki bar wa Hafsat masoyinta su yi aure, ke kuma ki zama 'yar lasar miyar gidan masu kuɗi." Salma ta kai mata duka ta ce, "To muguwa, ban ji bakin ki ba." Raliya ta ce, "To a to ba ke ce ana aza ki a kan hanya kina kaucewa ba?" Salma ta ce, "Ki zama serious don Allah, yanzu kina nufin dole sai na je? Ni fa wallahi tsoron zuwa irin wajajen nan nake yi. In dai za ki yi min alfarma ki je kawai, ni ba sai na je ba shikenan. Don saboda Umma ba za ta bari in fita ni kaɗai ba, ba tare da Hafsat ba. Gaskiya kin ko ga shirinmu zai wargaje." Raliya ta ce, "Ba komai, ki tanadi kuɗi kawai." Salma ta zaro ido ta ce, "An yanka ta tashi Raliya, don kuwa ni ba wata sana'a nake yi ba balle in samo kuɗin kaiwa." Raliya ta ce, "Yanzu ke ko 'yan ƙananun samarin nan da suke ɗan ba da 'yan kuɗi baki da mai baki?" Salma ta yi dariya ta ce, "Ba sai na kula su ba za su bani, ba sai na kula su ba za su bani, ni fa wallahi kallon banza ba su ishe ni ba." Raliya ta ce, "Cap, da sauranki, amma dai kam ki yi ƙoƙari ki samo wani abun gaskiya, don aiki baya yi sai da kuɗi." Salma ta ce, "To zan duba in gani." Raliya ta yi dariya ta ce, "Yayi Mrs. Sadauki, don ni fa tun yanzu na zan fara kiran ki, zan fara girmama ki, don in har abin ya tabbata kin sha kwana hajiyata." Salma sai jin kanta take yi uwa wata shegiya, kanta ya ƙara yin sama, sai faman murmushi take yi tana hango wa kanta, tana hango ta a matsayin wata big madam. A wata big madam ɗin nan. Raliya ta leƙo Salma saitin kunnenta ta sa baki ta ce, "Dama irin ku kyawawa su Sadauki ne daidai ku, da kun saka su a kwana shi kenan, ko sunan uwarsu mantawa za su yi balantana na wani." Hafsat ta kwashe da dariya ta ce, "Ƙawata baki da dama." Hafsat da ke fitowa cikin ɗaki, Salma da ke fitowa cikin gida ta kalle su sau ɗaya ta ɗauke kai tana kallon wani gefen ta ce da Salma, "In kun ƙare shawarar ku to ki je, Umma na neman ki, in kuma ba ku gama ba to ku ƙarasa, na san yadda zan yi in ƙare ki wajenta, don na fahimci maganar taku mai muhimmanci ce." Hafsat ta ƙare faɗin maganar ta yi wa Raliya wani mugun kallo ta juya abinta ta koma cikin gida. Raliya nan take ta sha jinin jikinta, alamun rashin gaskiya duk suka bayyana a kan fuskarta. Jikinta yana rawa ta ce da Salma, "Anya wannan Hafsat bata ji hirarmu ba kuwa?" Don ta kwantar mata da hankali ta ce, "Bata ji ba gaskiya, kin san dama can jininku bai haɗu ba, shi yasa kika ga ta yi miki haka." Raliya ta ciro wayarta cikin jaka ta ce, "Ba ni lambar ki za mu yi waya." Salma ta faɗa mata ta yi saving, bakinta yana rawa ta ce da Salma, "In Asma'u ta tambaye ki, ki ce mata na wuce." Cikin sauri ta nufi ƙofar gate tana tafiya tana ƙoƙarin saka wayar a cikin jaka. Wajen rawar jiki ta faɗi. Wajen rawar jikin ta faɗi ma sai wayar ta faɗi.
Sai wayar ta faɗi ta duƙa ta ɗauka ta fita kamar wadda za ta tashi sama saboda sauri. Marar gaskiya ko a ruwa gumi yake. Salma ta bi ta da kallo har ta fita, sannan ita ma ta fara tafiya za ta shiga cikin gida. A cikin ranta ta ce, kwaɓanmu ta yi ruwa, don kuwa tabbas Hafsat ta ji hirarmu. A ɓangaren Umma kuwa tun da ta dawo bata shiga uwar ɗakinta ba, kasancewar hirar da suke ta ɗauke mata hankali da su Goggo duk toilet ɗin waje suka yi amfani da shi, suka yi alwala, sallah ma a nan falo suka yi. Umma ta shiga uwar ɗakin don ta ajiye wasu kaya, ai kuwa sai ta ci karo da silif ɗin tulin kaya da Sadauki ya kawo. Da sauri Umma ta yo falo, jikinta na rawa, bata ce da kowa komai ba ta yi waje da saurinta. Ta ja tunga a bakin ƙofar Abba ta tsaya ba tare da dafa ƙirjinta da yake ta bugu da sauri da sauri. Aka yi daidai da Hafsat ta fito da kuloli da Asma'u ta kawo abinci za ta kai su can ɗakin na Umma. Karab inda suka sauka akan Umma da ke dafe da ƙirji. Cikin sauri ta je ta aje kulolin ta yi wurin Umma ta riƙo hannunta ta ce, "Umma, lafiya? Me ke damun ki?" Umma ta kalli Hafsat fuska ɗauke da tsoro ta ce, Hafsat ta ce, "Kaya na gani cikin ɗakina, kin san da su?" Hafsat nan take wata dariya ta ƙwace mata, da sauri ta dafe bakinta ta ce, "Umma, wallahi ke ne, wallahi ke ne ke na biyo, ni fa har zazzaɓin wahala na yi fa da na gansu."